Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka na Rasul Update. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan update na musamman, inda za ku ji wani zazzafan martani da Saidi Araghchi ya maida akan shugabannin Amurka baki ɗaya, inda Donald Trump ya ikirarin cewar sai sun kashe shi, sai sun ga bayansa, inda shi kuma ya maida wannan zazzafan martanin da cewar ya kamata Amurka ta san cewar ba sun zo duniya saboda su rayu ba ne. Idan kuma har za su yi rayuwar da za a kaskantar musu da musuluncinsu, a kaskantar da kansu, a kaskantar da ƙasarsu, to rayuwar ba ta da amfani, gara ba su zo duniya ba. Inda ya ƙara ce masa in dai maganin mutuwa ne, ba sai ya masa barazana ba, shi dama kullum a cikin shiri yake, ko yau ko gobe. Amma ya sani da cewar fa in fa suna raye fa, ba abin da zai hana ba su kaddamar musu ba, kuma ba sa kallonsa a bakin komai. Wannan kalma ta yi matuƙar girgiza duniya, inda ta nuna cewar lalle lalle shugabannin Iran ba sa shayin Amurka, hatta ma asali sun ɗauke su ma irin banza ne su, kuma dama banzayen ne. Insha Allah rabi a haka za su ƙare. Wannan kalamai yana biyo bayan harin da ƙasar Amerika ta kai wa Iran, inda kuma Iran ita ma ta rama da zazzafan hari, wanda asali abin da ke faruwa ma mai da martanin da Iran ta yi ya fi wanda American ta mata na farko. Wannan abin farin ciki ne gare mu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara ruguza kafiran nan, ya ba mu nasara a kansu. A cikin update na gaba kuma za ku ji wani gwagwarmaya da ke faruwa akan mashigar Strait of Hormuz da ikirarin da Amerika ta yi akan ƙwace shi da kuma ƙaryata ta da ƙasar Iran ta yi. Wannan Strait of Hormuz ya yi matuƙar tsolewa Amurka ido, kuma insha Allahu babu yanda za su yi da shi. Ku ci gaba da kasancewa da na Rasulu Update domin jin sabu sabon update da dumi su. Kada ku manta ku ci gaba da man like, subscribe da kuma sharing. Ku bi mu cikin wannan update, muna da wasu zafafan update wanda ba mu ba ku sharhin su ba, duba da cewar kada mu cika ku da surutu da yawa. Ai sauraro lafiya.
Shin kun san da cewa ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika sun yi ma Abbas Araghchi barazanar kisa, wato sun ce za su kashe shi? To shi ma Abbas Araghchi ya mai musu da martani. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Malam Abbas Araghchi, yana fuskantar barazanar kisa a halin yanzu daga ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma ƙasar Amerika, wanda suka ce za su aika shi can. To amma sai dai ya mai musu da martani da cewa Amurka da Isra'ila, kun makara. Mu da kuke ganin mun shiga wannan yaƙi, ba mun shiga bane don mu yi nasara mu ya rayu, a'a, mun shiga ne mu yi shahada. Sannan kuma duk abin da muke da buƙata ga ƙasar mu shine mu kare ta, ko da a ce can za mu rasa rayukanmu. Abbas Araghchi ya tabbatar da cewa su ba rayuwa suke da buƙata ba, a'a, kare martaba kasansu da numfashinsu na ƙarshe da al'ummarsu. Sannan ya yi tambaya cewa shin tun lokacin da aka fara yaƙin nan duk mutanen da ake kashewa sun taɓa ganin sun razana ko sun ji baƙin ciki? A'a, alfahari suke yi. Wannan kuma su a wurinsu shahada ta fi rayuwa muhimmanci, wato idan har za ka rayu da kaskanci, to ƙara ka mutu da shahada. Wannan shine martanin minista harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Malam Abbas Araghchi, da ya mayamma wato ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila a daidai lokacin da ƙasar Isra'ila ta kashe jagoran ƙungiyar masu fafutuka ta Zirin Gaza, wato Hamas. A halin yanzu ina tabbatar muku da cewa Jamhuriyar Musulunci da duka wani mai fafutuka a ƙasar nan ba wai mutuwa yake tsoro ba, shahada yake so yayi. A wannan lokacin sun bayyana cewa su fa sun gaji da rayuwar duniya, muddin ƙasar za ta ci gaba zama cikin wulakanci da kaskanci, 'yan ƙasar su ba za su yi walwala yadda ya kamata ba, sannan ko ba za a bari ƙasar su ta yi hada-hadarta a duniya ba. A halin yanzu al'umma, yau ranar sallah ce. Ina so amfani da wannan dama in miƙa saƙon barka da sallah na ga al'ummar duniya ga baki ɗaya, sannan in yi godiya da haɗin kai da goyon baya da kulawa, sannan da bibiyar halin da nake cikin lokaci da lokaci da kuke yi. Ina amfani da dama in nuna muku soyayya ta da ƙauna da kulawa kuma ta ɓangare na, in tabbatar muku da cewa duka wani mutum ɗaya da ya taɓa scrolling ta wayar shi ya gani ya mun fatan alheri, ina mai fatan alheri a wannan rana. Sannan kuma ina roƙon Allah ya sa kun yi sallah Idi babba cikin ƙoshin lafiya da arziki da wadata. Sannan ina roƙon Allah ya maimaita muna tabaɗin baɗaɗa, ya ƙara hore muna lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ya rufa muna asiri, ya yi muna sutura. Allah, matsalar suke damun ƙasar mu Najeriya, matsalar tsaro, talauci, rashin ilimi da abubuwan more rayuwa da azzaluman shugabanni, Allah ka magance muna su cikin sauƙi, domin mun san kai ne mai iya yin wannan aikin cikin sauƙi. Allah Ubangiji, ka zo da ƙasar mu lafiya, ka zo da Nijar lafiya, ka zo da Mali lafiya, ka zo da Burkina Faso lafiya, ka zo da dukkan sauran wato ƙasashen Afirka.
Irin su Chadi da kamar duk inda muke da ma masoya musulmi. Allah Ubangiji ka haɗa kan al'ummar musulmi. Allah ka haɗa kan Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain da duka sauran ƙasashen Larabawa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Pakistan. Allah ya sa wannan ƙalubale da musulunci yake fuskanta a duniya a halin yanzu ya zama shine na ƙarshe. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya duniya gabaki ɗaya. Kuma ina jiran saƙonninku na barka da sallah. Allah ya sa mu dace.
So fa a labarin da ɗumi sa, wani sabon rikici ya ƙara tsananta a yankin mashigar ruwan nan ta Hormuz tsakanin dakarun Iran da kuma dakarun ƙasar Amurka. Me wannan al'amari yake nufi? A cikin wata sanarwa da rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka ta CENTCOM masu kula da al'amuran yankin Gabas ta Tsakiya ta bayyana cewa dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka da haɗin gwiwar dakarun rundunar sojin ƙasar Kuwait sun yi nasarar tare harin waɗansu makamai masu linzami da waɗansu jirage marasa matuƙa na drones a yankin mashigar ruwan mai matuƙar muhimmanci na Hormuz daga ƙasar ta Iran. A cikin sanarwar wanda rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka na CENTCOM suka fitar, sun bayyana cewa ƙasar Iran ta karya ƙudirin tsagaita wuta wanda aka cimma tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar ta hanyoyin masu shiga tsakani, inda ta bayyana cewa Iran ta yi amfani gurin harba makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa guda biyar wanda aka bayyana cewa sun kawo barazana a mashigar ruwan nan ta Hormuz. Mashigar ruwa ta Hormuz dai na cikin guda daga cikin manya-manyan mashigogin duniya masu matuƙar tasiri, wanda aka bayyana cewa duk wani samun rikici a wannan yanki ka iya fuskanta gurin kawo ƙalubale a fannin kasuwannin makamashi da kuma ɗanyen man fetur a sassan duniya, musamman farashinsa a wannan lokaci da ake ciki na rikici. Rahotanni sun bayyana cewa wannan sabon tashin hankali dai ya faru ne a lokacin da ake ci gaba da samun karuwar tashin hankali tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, yayin da manyan ƙasashe ke ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar faɗaɗar wannan rikici zuwa kowane lokaci. Zuwa wannan lokaci da nake haɗa muku wannan rahotanni, ba a samu martani kan wannan zargi da hukumomin ƙasar Iran ba, yayin da masana ke gargaɗin cewa wannan yanki fa yana ƙara shiga wani sabon babi na tashin hankali, musamman bayan samun rahotannin samun ƙaruwar tashin hankali da kuma hare-hare a tsakanin ɓangarorin da suke cikin wannan rikici. A ɓangare guda dai, ƙasashen duniya na ci gaba da kiraye-kiraye da kuma aikewa da martaninsu kan buƙatar a koma kan teburin sulhu domin gujewa shiga sabon rikici wanda ka iya shafar duniya, musamman tattalin arziki, makamashi da kuma tattalin arzikin waɗansu manyan ƙasashe da ke wannan yanki. Abin tambaya dai a nan shine, kana ganin rikicin Hormuz zai tsaya ne ko akwai yiwuwar duniya ta ƙara fuskantar wani sabon tashin hankali a nan kusa? Ka bayyana ra'ayinka. So fa a labari da ɗumi sa, shugaban ƙasar Amurka Trump ya saka aikiwa da sabon gargaɗi zuwa ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ya bayyana cewa ƙasar Amurka za ta ƙarasa aikin da ta faro matuƙar tattaunawa ta karye tsakanin ƙasar da ƙasar Amurka. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke fito a halin yanzu, shugaban ƙasar Amurka Trump ya sake tayar da hankali a bisa sabon jawabin da ya wallafa, inda ya bayyana cewa akwai buƙatar ƙasar Amurka ta ƙara shi aikin da ta faru matuƙar tattaunawa ta karye tsakanin Amurka da ƙasar Iran a wannan lokaci. A cikin rahotannin, Trump ya bayyana cewa idan yunkurin tattaunawa sulhu tsakanin ƙasashen ta citira, akwai yiwuwar ƙasar Amurka ta ƙarasa aikin da ta faro a kan ƙasar Iran domin tabbatar da cewa ta murƙushe dukkan abin da take ganin cewa ya kasance barazana ga tsaron ƙasarta da kuma ƙawayenta a yankin. Kalaman na shugaban ƙasar Amurka Trump suna zuwa ne a lokacin ƙaruwar tashin hankali, inda aka samu rahotannin motsawar makamai da kuma abubuwan da aka aina ɗaukan matakin soji a baya-bayan nan. Lamarin da aka danganta shi a matsayin ƙarin matsin lamba tsakanin Tehran da ƙasar ta Amurka. Zuwa wannan lokaci da nake haɗa muku wannan rahoto, babu wani martani daga ɓangaren ƙasar Iran akan wannan furici daga shugaban ƙasar Amurka. Sai dai masana harkokin tsaron duniya sun yi gargaɗin cewa irin waɗannan kalamai fa akan yi wasu ƙara tsananta rikicin da ke gudana tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma haifar da fargaba a duniya. Waɗansu masu fashin baƙi dai suna fassara kalaman na Trump a matsayin wani saƙon siyasa mai ƙarfi zuwa ga Iran da kuma ƙawayensa na faɗin duniya. Sai dai waɗansu fana gargaɗin cewa irin waɗannan saƙonni na barazana akwai yiwuwar su ƙara tunzura ƙasashen gurin komawa cikin wani sabon rikici, lamarin da aka bayyana cewa ka iya shafar duniya da kuma jefa tattalin arzikin ƙasashe a cikin halin ni'asu. A ɓangare guda kuma, manyan ƙasashe na yin kiraye-kirayen cewa ƙasashen su koma teburin sulhu domin baiwa tattaunawa damar maye gurbin rikicin don gudun faɗawa cikin rikicin da ka iya shafar duniya baki ɗayanta. Abin da ya tambaya a nan shine, ko wannan sabon gargaɗi daga shugaban ƙasar Amurka Trump ka iya kasancewa saƙon matsin lamba ne kawai, Ko kuwa dai duniya tana shirye domin ganin wani sabon tashin hankalin da ka iya zuwa a nan ba da daɗewa ba? Ku bayyana ra'ayinku.
Wannan taswirar da kuke gani taswira ce wacce aka fitar da ita ta Greater Israel Project. Greater Israel Project ya hada da yankin ƙasashen Larabawa da dama wanda ƙasar Yahuda take ƙoƙarin mamayewa. Yanzu wannan taswirar da kuke gani, in dai ba a yi wasa ba, in dai yau aka ce yau Iran ta yi collapse ko kuma aka ce Turkey ta yi collapse gabaki ɗayan su, to wallahi ƙasashen Larabawa nan sun shiga uku. Iran ce kadai take taka musu buri har yanzu, yasa wannan Isra'il take fama, take yaƙe-yaƙe da su Hamas da su Hezbollah. Har yanzu ta kasa cin musu, ballantana ma ta zo ta cimma project ɗin ta je gabaki ɗaya. Yanzu bala'in da Isra'il take ciki, support da take samu a ƙasashen Amurka da na Turai yayi collapse sosai. Boomers wayanda 'yan shekara 70 ne da 'yan something, wayanda suke jin tausayin Isra'il tun lokacin da ake yaƙin duniya na biyu, sun tausaya Isra'il, sun ga abin da Hitler ya musu, wanda su ne suke supporting ɗinsu na hauka da politicians ɗinsu da su menene, wanda ma duk suna butulcewa al'umma su fito kai tsaye ba su ce su ƙasar Yahuda suka zo suke bautawa. Yanzu support ɗin yana ta decline. Wannan abin alfahari ne a gurin, kun gane? To maganar batu da Trump yake akan maganar cewa sai duk ƙasashen Larabawa na su sun yi signing ɗin Abraham Accord dan ya samu a dakatar da yaƙi na wannan magana ce ba taɓa yiwuwa ba. Pakistan da Saudi Arabia sun shaida da cewa ba su dai ba su da ƙasar Yahuda ba sai har in dai dole an fitar da ƙasar Palestine a cikin Israel. Dole in dai ba fitar da wannan ba su taɓa yadda ba. To yanzu abin da nake gaya muku, tafi tafi nan da shekara 30 zuwa 50, Allah ya kai mara da lafiya, Israel za ta iya fita daga babinta. Wa'inda suke supporting ɗinta, irin kuɗin da ake makawa Isra'il tana aikata ta'asarta, duk zai yanke. Saboda me? Duk wayannan boomers ne shekara 70 ɗin duk kan lokacin ma sun tafi lahira insha Allah. Wannan Amurka wanda suke wakiltar Amurka, suke shugabancin Amurka, saboda Gen Z wanda za su taso, irin mu Gen Z wanda za su taso a Amurka, su ne za su karɓi Amurka, su suke jin tausayin Palestine. Duk za su yanke duk wani tallafi da suke bawa ƙasar 'yan mama. Suka riƙe wannan tallafin nan, shi kuma zai kasa 'yan ƙasar 'yan mamaya su kasa funding ɗin yaƙin da suke yi, wanda sai 'yan politician na Amurka suna tallafa musu suke aikata wannan ta'ancin nasu. To in 'yan Gen Z suka, duk wannan abin zai dakatar. Kuma ita Iran kai Amurka, wannan Israel ba za ta taɓa iya cimma wani manufa ta ba tare da blackmailing ba, ko kuma ta dinga sponsor ɗin 'yan siyasa, sai su dinga amincewa da ƙudure-ƙuduren 'yan siyasa wanda suka a cikin parliamentary na Amurka, wanda za a dinga ɗaukar biliyoyin kuɗaɗe ana kai wa Israel tana aikata abin da ya dama. To wannan lokacin nake gaya muku yanzu ya kusa zuwa ƙarshe. Trump ma ya daina tunanin cewa wai zai zo wai dole sai ya tirsa ƙasar Laraba na su sun sani dan abu ko sun yi ma a banza. Dan nan da 'yan shekaru masu zuwa, wallahi duk wayannan sai zai saƙon batun wani zancen wani two state solution da ake magana ba zai taɓa faruwa ba, sai dai su yi haƙuri. Nan gaba tafi tafi Palestine sai ta zo ta zama jigon kanta, ta zama ƙasa mai yancin ta. Israel kuma babu ita a shafinta, saboda yin support ɗinta yana ta declining gabaki ɗaya, ba ta da wani support yanzu haka sosai. Duk 'yan siyasa wanda suke zuwa suna cewa su 'yan Yahuda su suna bautawa, yanzu al'umma suna bujire musu, ba sa supporting duk wannan abubuwan da suke yi kwata-kwata. Wato ko Trump ya raina wa ƙasashen Larabawa hankali. Bari in gaya muku me yasa na ce ku ya raina ƙasashen Laraba. Kun san ƙasashen Laraba sun ba da haɗin kai an yayyaki Iran. Ashe ban san toto ba zurfi ya musu ba, gayan munafiki ne, yana da ƙwaƙwalwa fa Trump ba da su da Yahudawan nan fa. Yanzu da ake batun maganar ƙudurin sulhun ta wuta, tsagaita wuta tsakanin Iran, yanzu Trump ya amince da batun tsagaita wuta ga baki ɗaya, amma ya baya sharaɗi. Kun san akwai wani deal da Trump ne ya fara ƙirƙirar wannan deal mai suna Abraham Accord. Abraham Accord, ƙasashe biyu ne kaɗai Gabas ta Tsakiya suke da wannan Abraham Accord ɗin. Wannan Abraham Accord ɗin nan, ka amince kai signing, ka yadda da ƙasar Yahudawa, ka yadda ka amince da cewa eh, ka sahihanta da ƙasar Laraba ƙasa ce kai ƙasar Yahudawa, ka amince wannan Isra'il ɗin nan ƙasa ce tasu ta kansu, in dai kai signing ɗin wannan deal ɗin. To United Arab Emirates, daular Laraba ɗaya, daular Laraba tana ɗaya cikin su, sai kuma Bahrain, sai kuma sauran cikin wasu 'yan yankin Asia. Kwata kwata ina jin gabaki da suke cikin Abraham Accord ɗin kwata kwata ba su ƙasashe guda takwas ba. To yawanci duk ƙasashen Laraba babu su a ciki. To kasancewar Trump yana da ƙoƙarin zai blackmailing ɗinsu, kun san in dai Amurka ta kai wa Iran hari, Iran ba za ta ƙyale ƙasashen Laraba ba, saboda kun san da su za a yi amfani a yi irin wannan. To shine Trump ya ce in dai ana so a tsaye da yaƙin nan, to ƙasashen Larabawa nan da ba sa so su bijircewa Palestine, to su zo su amince su yi signing din wannan Abraham Accord ɗin nan, Abraham Accord ɗin nan, su yarda da cewa sun aminta da ƙasar Yahudawa. Wannan shine matsalar da suke ciki. Pakistan ma ya sa su a ciki, ya ce ƙasashe da dama ya lissafo su: Qatar, Saudi Arabia, su Jordan, su Kuwait, su Oman, su Pakistan, ƙasashen musulmi da suke cikin Gabas ta Tsakiya, lissafo sai ce dukkan sai sun zo sun yi wannan signing din Abraham Accord ɗin nan, sannan za a dakatar da yaƙin nan. Abin da Trump ya gaya musu kenan. Har ƙarshe ma ce har da Iran ma ita ma sai ta amince da ƙasar Yahudawa. Kun gane? To yanzu abin da ke kana, dukkan su babu wanda za su iya zuwa su yi signing din su amince da wannan, saboda idan suka zo suka amince da ƙasar Yahudawa, to wata buje al'umma za su bijire musu. Kun gane? Kamar ni da ku da muke musulmai dukanmu, akwai abin da muka san cewa shugabanninmu idan suka ba za mu san sun keta layi ba.
Sai mun cin musu. Kun gane? To inda suka zo suka ce sun amince sun yi wannan signing ɗin, sun amince da ƙasar Laraba, ƙasar Yahudawa, to ai ku za su shiga cikin matsala, mulkin su yana cikin matsala. In Amurka ta tallafa musu, to al'ummar cikin ƙasar su za ta bijire musu, saboda duk ƙasashen musulmai ba su yarda ba. Kun gane? Ƙasashen mu duk musulman ciki duk babu ruwan su, shugabannin ne dama munafukai. To yanzu abin da yake wakana, Trump ya ce sai su sun amince da wannan, sannan shi ma zai amince a tsagaita wutan nan gabaki ɗaya. Dama Iran mun san dai ba za ta yi signing ba, Pakistan ma mun san dai ba za ta yi signing ba, Saudi Arabia dai muna sa mata rai, ita ce ma muke ganin ma tabbas ita ma ba za ta yi signing ba. Amma sauran ba ni tabbacin su, irin su Qatar, Jordan, su Kuwait, su Oman, duk ba ni da tabbaci, amma yannan ba ƙaramin aikin su ne su aikata ba a ce. Amma Saudi Arabia ina kyautata mata zato, Pakistan da Iran dama kada kama sakin lokaci ya kyautata musu zato, ba su taɓa yin signing ba, ba za su taɓa yi ba, saboda aƙidar da suke da ita akan Yahudawa ba za ta taɓa barin su zo su yi wannan signing ɗin deal ɗin nan ba. Yanzu Trump ya ce wannan deal ɗin nan ba za a yi concluding ɗin shi ba sai wayannan ƙasashen da ya lissafo sun amince da sahihancin ƙasar Yahudawa, ma'ana ƙasar Israel, ƙasar 'yan mamaya. To yanzu dai muna ji muna kallo, za mu saurara mu ga me yake faruwa. San abubuwa da update ba su fito sai bayan babbar sallah. Allah ya kai mu da abin da suka fito, za mu zo mu ga muku ya ake ciki. Iran ta kama wani jami'in su mai suna Mojtaba Kian. Mojtaba Kian ya kwana biyu, ko in ce ya ɗau shekaru da dama yana satar bayanai na sirri, bayanai masu muhimmanci fa ina gaya muku fa, har irin inda top generals da kwamandoji na IRGC da na Navy da na ina ne, da inda ake haɗa makamai, da inda scientists ɗin suke bacci, duk yana tattara bayanai sama da shekaru. Ashe bawan Allah nan, ko in ce wannan munafiki, yana tattara wannan bayanan yana bawa Mossad da ma Israel, yana Israel ɗin ma kai da Amurka. A cikin wannan harin da aka kai na 28 ga watan Fabrairu ya ba da gudunmawa sosai wacce ba kwa tunani. Wannan gayan kun ji shi ma da suna ma irin na masu family da Mustapha, amma shi Mustapha Kiyan sunan shi. Wannan gayan ya munafurci kasarsa. Yanzu haka gwamnatin Iran ta kama shi, ta kama shi, za ta nuna darasi ga munafukai irinsa, duk wanda suke da irin hali, musamman a yanzu take bincike. Kusan yanzu Iran ta samu dama tana ta binciken munafukan cikin ƙasar ta wanda suka munafurce ta, aka zo aka yi mata ta'addanci a ƙasar ta. Yanzu tana bincike tana gano su. To Mojtaba Kian ɗin sun gano cewa ashe ƙwararren leƙen ɗan asiri ne na jami'in Mossad ne. Ga nan yayi kwan biyu sama da shekaru na iban bayanai masu amfani, ya ba da guraren da Ayatollah ma ke zaune marigayi, wanda tasilar haka ya yi shahada. To yanzu haka da Mustapha kan wannan Mustapha Kiyan yana hannun jami'an IRGC, sai dai abin da muka gani ana sa ran gobe za a hukunta shi, wasu kuma suna cewa sai bayan babbar sallah, amma dai muna nan muna kallo mu ga me zai faru da shi. Allah ya ci gaba da tona asirin wayannan munafukan da suke munafurtar Iran da su ma ƙasashen Laraba makotansu wanda suka munafurci uwansu musulmai, su ma Allah ya ci gaba da tona musu asiri, amin. Yau take sallah, yau ake bikin yanka wannan san. Kun san dai wannan san kwanaki na kawo muku bidiyon sa, nake tambaye ku cewa wannan da waye ke muku kama. To wannan san bar mu fito muku a mutum, tabbas yana kama da Donald Trump, kuma an masa designing ne na gyaggyara masa gashi dan ya kama da Donald Trump. To yau ake yanka shi, Allah sarki, yau ya tafi lahira. Yau ake bikin yanka wannan san inda jama'a suka cincirin da suka zo suna karɓar rabon naman su don su ci wannan naman sa. In kai ne, in kana wannan garin na Bangladesh, zaka je ka karɓi wannan naman ka ci mai kama da Donald Trump? Ku gaya mu a comment section. Wani tsohon sojan Amurka ya je can Iran ya kai ziyara inda Amurka ta kai hari ta kashe yara guda 178. Ya fito gidan TV ana interview da shi, ce shi yanzu ba shi da wani buri a rayuwarsa illa ya ga an rataye Trump. Abin da ya faɗa kenan, ce ga an rataye shi har ya sheke, saboda ya ce abin da ya je ya gani a Iran inda Amurka ta je ta kai hari wani sansani na yara na 'yan makaranta, Minab School Children, in ta kashe yara kusan 178 har da malamai. Ya ce abin da ya gani abu ne mafi razani wanda bai taɓa gani a rayuwarsa ba. Ya ce abin ya sa shi ya yi kuka wanda rabinsa da ya kuka tun mutuwar mahaifiyarsa. Shi ne ya buƙaci hukumar gwamnatin Amurka ta binciki wannan harin ta'addancin da Amurka ta kai ta cikin Iran don a samu a hukunta inda suka ya ce to a cikin da ke so a hukunta, yana so babban cikin su wanda za a hukunta shine Donald Trump. Ya ce shi ba shi da wani buri ya ga an rataye Trump. To ku ya kuke gani? Shin kuna bin goyon bayan sa kuna
To fa, labarin da zafi zafinsa, rundunar da ke kare juyin juya halin musulunci ta ƙasar Iran ta ƙaddamar da waɗansu jerin hare-hare a kan sansanonin sojin ƙasar Amurka da safiyar wannan rana. A cikin wasu sabbin rahotanni daga majiyoyin labaran duniya sun bayyana cewa dakarun rundunar sojin IRGC na ƙasar Iran sun ƙaddamar da jerin waɗansu hare-hare a kan sansanonin ƙasar Amurka da ke yankin, wanda dakarun suka bayyana cewa bincikensu ya gano cewa daga nan ne ƙasar Amurka aka yi amfani gurin kai waɗansu hare-hare a cikin gidan ƙasar Iran, iyakokin ruwa na yankin Bandar Abbas. A cikin wata sanarwa wanda rundunar IRGC ta ƙasar Iran ta wallafa, ta bayyana cewa wannan harin yana zuwa ne a matsayin martani ga hukumomin soji na ƙasar Amurka, kuma ta bayyana cewa akwai yiwuwar samun martani mai matuƙar girma da faɗi matuƙar a ƙara samun irin wannan hari na ganganci zuwa iyakokin ƙasar ta Iran. Rahotanni sun bayyana cewa a wannan al'amari ya sake samar da wani sabon tashin hankali a yankin Gabas Tsakiya, musamman kuma lokacin da aka bayyana cewa ana ci gaba da samun ƙarin tashe-tashen hankula tsakanin Iran da ragowar ƙasashen duniya.
Zuwa wannan lokaci da nake haɗa muku wannan rahoto, babu wani martani da ƙasar Amurka wanda yake bayyana adadin waɗanda aka bayyana cewa sun raunata ko kuma ba a bayyana wani ɓari yayi asarar rai a cikin wannan al'amari ba. Sai dai masana sun yi gargaɗin cewa irin wannan faru al'amura fa zai ƙara tsananta da kuma al'amuran tsaro a yankin Gabas Tsakiya, musamman a lokacin da ƙasashe ke kiraye-kirayen samar da hanyoyin zaman lafiya domin gujewa faɗawa cikin wani sabon rikici a nan gaba. A kwanakin baya dai an jiyo shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana bayyana cewa ƙasar Amurka a shirye take ta ƙara ɗaukan wasu sabbin matakan masu tsauri akan ƙasar Iran matuƙar tattaunawa ta gaza cimma abubuwan da ake buƙata na warware wannan rikici, lamarin da ke bayyana cewa akwai yiwuwar dawowar sabon rikici matuƙar al'amuran da ake gabatarwa na tattaunawa ba su yi nasara a wannan lokaci ba. Al'amarin da ke bayyana cewa wannan rikici fa a halin yanzu yana ƙara ɗaukar wani sabon salo ne kawai. A halin yanzu dai duniya na ci gaba da zuba idanu da fuskantar sabbin abubuwan da za su ƙara fitowa daga waɗannan ƙasashe, yayin da duniya ke yin kiran cewa a kaucewa faɗaɗar wannan rikici don gudun samun wani sabon rikicin da ka iya ɓarkewa ya kuma shafi duniya a ƙanƙanin lokaci. Babban dai abin tambaya a nan gurin shine, kana ganin wannan rikici zai iya tsayawa ne a gargaɗi kawai, ko kuwa akwai yiwuwar ɓarkewar wani sabon rikici a yankin Gabas ta Tsakiya a nan gaba? Menene ra'ayinka? So far, a waɗansu rahoton da zafi-zafin su an bayyana cewa hukumar binciken sirri ta cikin gidan ƙasar Amurka FBI har zuwa wannan lokaci da nake baku wannan labari bar san gurin da ɗan gidan tsohon jagoran ƙasar Iran marigayi Said Ayatollah Ali Khamenei yake a wannan lokaci ba. A cikin waɗansu sabbin rahotanni wanda kafafen watsa labaran duniya suka wallafa, sun bayyana cewa hukumar FBI ta Amurka, hukumar binciken sirrin cikin gida, ta bayyana cewa tana zargin cewa ɗan gidan tsohon jagoran Iran Mustapha Sayyid Ayatollah Khamenei yana ɓoye a wani guri mai matuƙar sirri ko bisa tsauraran matakan tsaro sakamakon halin tashin hankalin da yankin Gabas Tsakiya yake ciki a wannan lokaci. Waɗansu rahotanni sun bayyana cewa jami'an ƙasar Amurka sun bayyana cewa ana amfani da waɗansu hanyoyin hulɗa ta waya masu matuƙar sirri, sannan ana yi tamkar abin da za a bayyana cewa ɓadda sahu tare da rage hulɗa da jagoran kai tsaye daga waɗansu manya-manyan jigajigai na cikin gida. Waɗansu majiyoyi wanda suka tattauna kai tsaye da kafar watsa labaran ta CBS News sun bayyana cewa ana amfani da miƙa saƙo ne na hannu da hannu kai tsaye daga waɗansu manyan amintattun mutane maimakon amfani da kiran waya kai tsaye, wanda hakan zai taimaka matuƙa gurin gano inda yake matuƙar aka cigaba da aiwatar da kiran waya tare da shugaban kai tsaye. Sai dai zuwa yanzu babu wata hujja ta bayyane da ta bayyana cewa Mustapha Ayatollah Ali Khamenei ya ɓuya ne domin tsoron hari ko wani mataki na cutarwa wanda ka iya faruwa a kansa a cikin ƙasar. Masana a fannin harkokin siyasa ne sun bayyana cewa irin waɗannan rahotanni za su iya ƙara kawo sabon yamutsi tsakanin Iran da Amurka, musamman a lokacin da aka bayyana cewa ana cikin takun saƙa yayin da ake zargin juna da matakan leƙen asiri a cikin wannan rikici. A gefe guda kuma, waɗansu jama'a na kallon wannan rahoto a matsayin wani al'amari na yaƙin bayanai wanda manyan ƙasashe ke amfani da shi domin janyo zukatan jama'a ko kuma sanya tsoro ko firgici a zukatan waɗanda ake tunanin cewa sun kasance abokanan adawa. A halin yanzu dai rikicin yankin Gabas Tsakiya na ƙara ɗaukar sabon salo yayin da manyan ƙasashe ke ci gaba da sanya idanu kan dukkanin wani motsi da zai fito da kan ƙasar Iran, Amurka ko kuma Isra'ila. Abin da tambayar anan shine, shin ƙasar Iran ta yi daidai gurin ɓoye dukkanin waɗansu rahotanni da za su iya sada mutum da inda jagoran kolin ƙasar yake? Ka bayyana ra'ayinka.